Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan tasha ta mai suna Tambaya Haske Ne a Cikin Musulunci. To akwai yan uwa masu albarka su ta tambaya akan wannan azumin Arfa da ya zo mana ranar Asabar, akan maganganu da mutane suke ta yi. Shin aka makallahu za a azumin koko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله على آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi dai dangane da azumin ranar Arfa, wato Musulunci ya ba da daman a yi azumi ranar Arfa. Da sannan Manzo sallallahu ya ce yana yin azumi ranar Arfa yana sa Allah ya kankare mutum zunuban shi na shekarar da ta wuce da kuma wanda za ta shigo. Shekara 2 kenan. Da haka Asabar ya faɗa ko Litinin ko Lahadi ko Juma'a, kawai dai ranar Arfa aka ci. Saboda haka ba ruwan mutum da cewan shin Asabar ɗin nan wace rana ce. In dai an ce ranar Arfa ɗin ne, shi kenan mutum ya yi azumin shi da niyyar ranar Arfa. Abinda aka hana yin azumi ranar Asabar shine mutum ya ware rana ita kaɗai, bai yi azumi kafin ita ba, ba kuma yi azumi bayan ta ba. Wato ya fifita ranar kawai ya riƙa yin azumi. Saboda rana ce wanda Yahudawa su suka zaɓe ta. Kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cewa adallallahu al-yahudu bi yawm as-sabt wa lin-nasara bi yawm al-ahad, fa ja'a Allahu bina fa hadana li yawm al-jum'ah, nahnu al-akhirin min ahli ad-dunya wal awwaluna yawm al-qiyamah. Allah ya ɓatar da Yahudawa saboda sun zaɓi rana Asabar, cewa ran nan ne Allah ya fara, wato nan ne Allah ya ƙara aiki na halitta duniya da abin da ke ciki. Sai Allah ya haramta masa aiki tunda su suka zaɓa. Su kuma Nasara Allah ya ɓatar da su da ranar Lahadi saboda sun ce ranar Lahadi ba za su yi aiki ba, ranar Allah ya fara aiki. Da haka su masu suka ɓata, suka ƙirƙira suka bi. Mu kuma al'ummar musulmi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya shirya da mu da ranar Juma'a. Amma suna sallah yana cewa ma nahal akhirin min ahli dunya wal awwaluna yawm al qiyamah. Mu ne na ƙarshe a mutanen duniya, amma kuma mu ne na farko a ranar alƙiyama. Saboda haka duk wanda yake da niyyar yi kawai ya yi azumin shi, ya bar sauraron waɗansu maganganu can nan daban. Ibada ce ai, ba wai wani abu ne na damuwa ba. Allah shi karɓa mana.
Amin.